Addu'o'i guda uku karɓaɓɓu ne ga garanti kawai. Waɗanne irin addu'o'i ne? Na farko shine addu'a wanda aka zalunta. Annabi cewa la shakka fihi, na ko shakka babu, garanti za a karɓa kawai. Wanda aka zalunce shi, aka cuce shi, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, da'watul mazlum kenan. Duk wanda aka cuce shi ya ce Allah isa, to Allah zai karɓa. Shi yasa muna kira ga waɗanda suke mulki, suke sarauta, suke jagorantar mutane, ko suke da hakkokin al'umma, ko suke da arziki, suke da dukiya, ko duk ma wani wanda yake akwai hakki na mutane a tattare da shi, wallahi ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah, ya kiyaye kada wani talaka ya ɗaga hannu ya ce Allah ya isa abin da aka masa. Haka gashi nan yanzu rayuwar Allah ya san ake ta yi ba ta da daɗi. Ka cuci wannan, ka zalunci wannan, ka shiga hakkin wannan. Ina mahandama, ina macuta, ina azzalumai, ina 'yan rubda ciki a cikin dukiyar al'umma, ina wanda suke da ƙarancin tausayi, ina masu sata, ina masu fashi da makami, ina wanda duk wanda aka cuce shi ya daga hannu ya ce Allah ya isa, fa innaha laysa bainaha wa bain Allah hijab. Wallahi wannan addu'a ta Allah isa babu hijabi tsakaninta da Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Lalle Allah yana karɓan addu'ar Allah ya isa da bawaye. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Ya Ubangiji, ka raba mu da aikata laifin da wani zai mana Allah isa. Ya Allah, ya Ubangiji, ka raba mu da aikata laifin da wani zai mana Allah isa. Ya Ubangiji, kada ka kama mu da Allah ya isan mutane. Jama'a, Allah ya isa fa yana karɓanta. Allah ya isa, Allah yana cewa lalle ko na isa din. Wallahi la ansurannahu walau ba'da hin. Wallahi sai na tambaye, sai na taimaki wannan mutumin ko da zuwa wani lokaci ne. Haka Allah yake faɗa cikin hadisul qudsi. Yaya mutane za su zo suna shugabantar mutane, suna azabtar da mutane, ga rashin tausayi, ga rashin ku riƙe kuɗin mutane, ku riƙe kwangilolin mutane, ku riƙe hakokin mutane, ku riƙe abincin mutane, ku riƙe rufin asirin mutane, ku riƙe abubuwa na mutane, ba isa yi muku magana ba. Wallahi akwai haɗari ƙwarai da gaske. Duk wanda zai zo ya cutar da mutane, wani ya buɗe baki ya ce Allah ya isa a kansa, wallahi ba za ka gama da duniya lafiya ba. So ku daina cutar mutane, ku daina zaluntar mutane, ku daina shiga hakkin mutane, ku yi Allah Allah, haba haba, ka rabu da ɗan adam. Kada ka yadda ka shiga hakkin ɗan adam da zai zo ya ce maka Allah ya isa akan abin da ka yi masa.